Trump zai karkare ziyararsa a ƙasashen Gabas ta Tsakiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kotu ta yankewa tsohon shugaban ƙasar Mauritania hukuncin ɗaurin shekaru 15. An bindige wata 'yar TikTok a daidai lokacin da take tsaka da gabatar da shiri kai tsaye. A ci gaba da rangadi da yake a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, shugaban Amurka Donald Trump na kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan kammala ziyarar aiki a ƙasashen Saudiya da Qatar. A jawabin da ya gabatar jim kaɗan kafin barin birnin Doha, shugaba Trump ya ce bai yi mamaki na rashin halartar taron birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya da Vladimir Putin ya yi ba a ganawar da aka shirya za su yi da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky. Trump ya ce babu ta yadda Putin zai halarci taron ba tare da shi ba. Trump zai gana da shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Laraba Muhammad bin Zayed Al Nahyan a yammacin wannan rana ta Alhamis, wanda kuma shine zai kawo ƙarshen rangadin da yake yi a ƙasashen Saudiya da Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan. Shugaban ya yi ganawar keke da keke da shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya Ahmad Al-Shara a birnin Riyadh, wanda ya kai ga ɗage takunkuman da Amurka ta laftawa Damascus. Dakarun sojin Isra'ila sun halaka ɗaruruwan mutane a yankin Zirin Gaza a ci gaba da zafafa hare-haren da Isra'ila ke yi a yankin domin murkushe mayaƙan Hamas. Mutane akalla 15 ne suka mutu a yankin Jabaliya da ke arewacin zirin a yammacin jiya Laraba. Harin ya kuma halaka mutane sama da 50 a yankin Khan Yunus da ke shiyar kudanci, kamar yadda hukumomin asibitin Nasir suka sanar. Ma'aikatar lafiyar Gaza da ke ƙarƙashin kulawar Hamas ta sanar da cewa mutane sama da 53,000 ne suka mutu tun farkon wato fara yaƙin, biyo bayan harin da Hamas ta kaddamar kan Isra'ila ranar 7 ga watan Oktobar shekara ta 2023. Kotu ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Mauritania Muhammad Ould Abdulaziz hukuncin ɗaurin shekaru 15 sakamakon zarge-zargen cin hanci da rashawa, wanda tun a shekara ta 2023 ya ɗaukaka ƙara. Abdulaziz ya zama shugaban ƙasar Mauritania biyo bayan juyin mulkin da aka yi a shekara ta 2008. Shugaban dai yana da alaƙa mai ƙarfi da ƙasashen yammacin duniya, musamman a yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. A shekara ta 2023 kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5, wanda ya ɗaukaka ƙara kafin a kai ga wannan hukunci da kotu ta yanke a jiya Laraba, sakamakon zargin cin hanci da rashawa da kuma almandahana da dukiyar al'umma. Lauyan gwamnati Ibrahim Ibeti ya yi na'am da wannan hukunci, wanda ya ce 'yar manuniya ce ga waɗanda suke wa dokokin ƙasar karan tsaye. To labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Hukumomin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun zargi gwamnatin Rwanda da 'yan tawayen 'yan Ventura kan zargin halaka dubban mutane da wawashe dukiyar al'umma har ma da yi wa mata fyaɗe a ƙasar da ke yankin gabashin Afirka. Ministan cikin gida na DRC ya bayyana cewa an gudanar da aika-aikar daga ranar wato 10 zuwa 13 ga watan Mayu. Ya ƙara da cewa an kashe mutane 107 tare kuma da garkuwa da yara da matasa sama da 4,000 tare kuma da yi wa mata da dama wato fyaɗe. Kamfanin dillancin labarai na AP bai tabbatar da rahoton da gwamnatin Kwangon ta fitar ba. Kazalika mai magana da yawun sojojin Rwanda da kuma ɓangaren 'yan tawayen 'yan Ventura sun ki cewa ofan dangane da wannan rahoto. Wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta a kan wata wato 'yar TikTok Valeria Marcos a daidai lokacin da take tsaka da gabatar da content ɗinta kai tsaye a ƙasar Mexico. Kisan na 'yar TikTok ɗin ya harzuka al'ummar ƙasar ta Mexico. Baturen 'yan sandan yankin Zapopan ya bayyana wa manema labarai cewa sun kaddamar da bincike kan kisan da aka yi wa 'yar TikTok ɗin kuma wato sarauniyar kyau Miss Marcos. Magajin garin Zapopan Juan Jose Fragi ya nuna takaicinsa kan kisan da aka yi wa matashiyar, kuma ya ce bata sanar da cewa tana fuskantar barazana daga 'yan ta'adda ba. To ƙarshen labarin kenan, gare ki Latifa.
An gaida Musa Tijjani Ahmad da ya fassara ya kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
A harkokin namu ne muna tafi da tattaunawa da wasu ƙwararrun 'yan jarida da suka zo daga ƙasashe 11 na yankin Sahel domin karɓar horo kan labaran yaƙi da labaran bogi. Akwai kuma rahoto kan yadda lauyoyin shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens a jamhuriyar Nijar ke ƙorafi kan yadda ake ci gaba da riƙe Musa Tchangari.
Hukumar kula bari amma yanzu bar mu fara da tarayyar Najeriya, inda hukumar kula da shirya jarabawar shiga manyan makarantu a ƙasar, wato JAMB, ta amince da cewa laifinta ne mummunar faduwar jarabawar da aka samu a bana, inda hukumar ta amince da sake rubuta jarabawar a cibiyoyi 157 na ƙasar. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar kula da shirya jarabawar shiga jami'o'i da manyan makarantu ta Najeriya, wato JAMB, ta ba da kai bori ya hau ne bayan matsin lamba da ya tilasta bitar ɗaukacin jarabawar da aka yi saboda mummunar faɗuwar da aka samu, inda aka gano kwamacalar da aka tafka bisa kuskuren na'urorin kwamfuta da aka yi amfani da su. An gano cewa akwai inda tambayoyi ne kawai ɗalibai suka gani amma babu amsoshin da za su iya zaɓa, abin da ya sanya shugaban hukumar, Farfesa Ishaq Oloyede, kaiwa ga fashewa da kuka a lokacin da ya bayyana cewa ya ɗauki nauyin laifin kuma yana roƙon gafara.
As Registrar of JAMB, I hold myself.
Ya ce a matsayina na shugaban hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i da manyan makarantu ta Najeriya, na ɗauki laifin sakacin da masu samun mana da na'urorin shirya jarabawan suka yi. Ina mai ba da haƙuri da roƙon gafara saboda halin tashin hankali, damuwa da waɗanda abin ya shafa ya jefa su a ciki. Ina mai ba da tabbacin cewa wannan al'amari ya haifar da mummunan koma baya. Ɗabi'ar mu ce mu amince mun yi kuskure, domin mu 'yan adam ne, ba za mu ce mun iya komai ba.
We are human, we are not perfect.
Iyayen yara dai sun harzuka saboda faɗuwar jarabawar da aka daɗe ba a ga irin ta ba da 'ya'yansu suka yi. Malam Idris Ɗanjuma Abdullahi uba ne da 'ya'yansa biyu suka rubuta jarabawar a wannan shekara.
A matsayina na uba, ban ji daɗin wannan al'amari ba ko kaɗan. Duk yadda ka kalli wannan faɗuwa da aka yi, zai janyo koma baya wa yara da yawa. Wani an zalunce shi kenan har abada. Muna fata gwamnati za ta ɗauki mataki saboda kada a sake samun irin wannan faɗuwa.
Ko da yake hukumar ta amince da sake jarabawar a cibiyoyi 157 da aka fi samun wannan matsala, amma ga Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti, malamin makarantar boko a Najeriya, ya bayyana abin da yake ganin ya kamata a yi.
Abin da ya kamata JAMB ta yi shine ta soke wannan jarrabawa. Sannan kuma a gudanar da wani sabon jarrabawa ga ɗaliban nan gaba ɗayansu wanda ake cewa sun faɗi wannan jarrabawa. Hukumar ilimi ta ƙasa da ta jihohi da gwamnoninmu su gane cewa yadda muke gudanar da makarantunmu na primary da secondary school akwai kurakurai a ciki.
Tunda aka naɗa shi a matsayin shugaban hukumar ta JAMB, Farfesa Ishaq Oloyede ya jajirce sosai wajen daƙile hanyoyin cin hanci da rashawa da satar jarabawa, abin da ya sanya Farfesa Hussaini Tukur, ƙwararre a fannin ilimi, bayyana buƙatar a yi mashi uzuri.
Akwai kwamfutoci sama da 800,000 a wurare da dama na makarantu na jama'a. Kuma makarantun nan ba a ƙarƙashin JAMB suke ba, santoci ne na 'yan kasuwa, wasu kuma makarantu ne na gwamnati. Ainihin waɗannan makarantun suna iya amfani da dama ta intanet don su daƙile ƙoƙarin JAMB na hana sace jaraba. JAMB 'yan shekarun nan ta yi ƙoƙari don tabbatar da cewa jaraba da ake yana da inganci, kuma duk lokacin da sakamako ya fito mutane na iya buga ƙirji su ce wannan sakamako shine sakamakon ƙoƙari irin na ɗalibi.
A kowace shekara dai dubban ɗaliban Najeriya ne ke fafutuka na cin jarabawa domin samun shiga jami'o'i, amma kalilan ne ke kaiwa ga nasara saboda matsalolin da ƙwararru suka bayyana buƙatar garan bawul ga ɗaukacin tsarin ilimin bokon Najeriya domin ya dace da ci gaban zamani. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na DW domin wannan batu ne zai kasance jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Daga Najeriya sai makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, inda lauyoyin shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, Malam Musa Tchangari, da hukumomin ƙasar suka kama watanni da dama suka soki lamirin matakin hukumomin shari'ar ƙasar na ci gaba da tsare dan gwagwarmayar ba tare da yi masa shari'a ba. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na ɗauke da rahoton.
A wata sanarwar haɗin gwiwa ce da lauyoyin Malam Musa Cangaran suka fitar a wannan Laraba, suka nuna damuwarsu dangane da yadda suka ce aka kwashe watanni kusan 6 bayan kama ɗan gwagwarmayar ana tsare da shi ba tare da alƙalin da aka miƙa wa takardun zargin da ake yi masa ba ya kira shi ya saurare shi, balantana a yayin maganar miƙa shi ga hannun alƙalin da zai gurfanar da shi ya yi masa shari'a kan zarge-zargen da ake yi masa. Akan haka ne suka buƙaci hukumomin shari'ar ƙasar ta Nijar da su Karɓe takardun ƙarar daga hannun wannan alkali da ke kula da kes ɗin Malam Musa Tchangari har ya zuwa yanzu, su kuma mika su ga wani alkalin na daban da zai iya yi masa shari'a a cikin adalci ba kuma tare da ɓata lokaci ba. Kuma Malam Kakatu da wani ɗan fafutuka dangi ga Malam Musa Cangarin ya nuna goyon bayansa ga sanarwar lauyoyin, yana mai cewa.
Zarkukan da aka aza ma Malam Musa Tchangari zargi biyar ne. Kowace zargi in ka ɗauka, in ta tabbata, wallahi Malam Musa Tchangari yana yayi shekara 10. To kai da kake zargin mutum ya yi laihi, in kana da hujja abun ma ya zo maka ma da sauƙi. Kai gaggawa ka kai shi gaban shari'a a ce gashi nan an kama ka da laihi kaza, to mun kama ka shekara 10, sai a ci gaba. Amma kana zargin mutum da irin wa'annan laifuka, sai ka kai ka aje shi kawai ka manta da shi. Ai daga nan ma abin in ka diba akwai lauje a cikin nadi.
Lauyoyin ɗan fafutukar sun ce tsarewar da ake yi masa ta saɓawa dokoki kuma zalunci ne da ke ta haddin dokokin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasar Nijar da ma na ƙasa da ƙasa. Kuma Malam Ismail Mohammed, shugaban ƙungiyar Debu Nijar da ke goyon bayan mulkin soja a ƙasar Nijar, ya ce akwai abin dubawa a cikin wannan lamari.
Ya kamata idan lokaci ne bai na a mai shari'a, jushkin ya nuna ma waɗannan lauyoyi ke lokaci ne abba yi ba, koko wani bincike ne suke kan Musa Hai sun gama da wannan binciken. Amma abin da muke kira, wannan abubuwa muna son a daina yin su, saboda nasaru suna nan suna ta muna hucci da kisisi na dan ɓata sunan Nijar a ko'ina. Muna son a ce Nijar ƙasa ce mai kare hakkin ɗan adam, wanda ba za mu ba wani wata hayya wata kusuwa na ya zo ya ɓata sunan Nijar ga duniya ko'ina.
Watanni kusan 6 kenan dai da ake tsare da Malam Musa Tchangari a gidan wakafi na garin Filinge da ke a nisan kusan kilomita 200 da birnin Yamai. To kowane hali Malam Musa Cangarin ke ciki a inda ake tsare da shi? Ga dai har yau Malam Kakatuda, dan uwa ga dan gwagwarmayar.
To lalle Malam Musa Tchangari, alhamdulillah, zuwa yanzu dai bamu ji kamar wani abu bai da lahiya ba. A yanzu dai tunda magungunan da yake nema duka mun nemi mun kai mushi. Batun aje a ganshi babu wani matsala, amma mu muna tausan iyalan shi, matar shi baiwar Allah da yaran shi, ɗiyan shi uku, kowace sati guda, sati 2 yara ne yan makaranta su gudu su ta shi ɗin nan gwagwarman da shi ne yake ci da su, shi ne yake kowane ne in ka ji a cikin gida an fidda mai gida an kai shi wata 5, wata 6 an aje shi, to ka gani yara da mata in akwai wanda suke shan wahala su ne.
Hukumomin ƙasar ta Nijar dai na zargin Malam Musa Tchangari da aikata laifuka guda biyar da suka hada da cin amanar ƙasa da na tunzura ayyukan ta'addanci a cikin ƙasa. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Wasu ƙwararrun 'yan jarida da ƙungiyoyi masu zaman kansu 11 daga ƙasashen yankin Sahel na ziyarar aiki a nan Jamus da zamar lura da yadda kafofin yaɗa labaran ƙasar ke yaƙi da labaran bogi. Ma'aikatar harkokin ƙasashen ƙetare ta Jamus ɗin dai ita ce ta gayyaci ƙwararrun daga ƙasashen da nufin ko hakan zai taimaka musu wajen faɗakar da al'umma yaƙar labaran ƙarya da ke ƙara haddasa wutar rikice-rikice, ciki har da na ta'addanci a yankin. Daga nan Bonn, abokin aiki na Abdullahi Mama Amadu ya tattauna da Usman Dan Baji na ƙungiyar Ranjet da ke halartar taron a Berlin domin jin yadda suka ji da wannan gayyatar.
To mu 'yan jarida ƙwararru guda 11 ne na ƙasashen yankin Sahel wanda muka amshi goron gayyata na gwamnatin ƙasar Jamus. An gayyato mu ne nan Jamus don mu zo mu ga mu tattauna da makarraban gwamnati da kuma 'yan jarida ƙwararru nan Jamus da makahon labaru ba da labaru na gwamnati ko na private, inda za mu tattauna saman wannan labaru na jabu. Shi labarin na jabu ana samun shi ne a cikin duk wani sakta na duniya. An ka ɗauka musamman saman harkar ta'addanci, sai ka ji an ce kaza ya faru, an yi kaza, kuma allambaran ba haka nan ba ne.
To akwai wata illa da yaɗa labaran ƙarya ke haddasawa ga ƙasashen yankin Sahel ne da ta sa aka gayyace ku a nan Jamus domin ku zo ku ƙara samun ƙwarewa?
Ka san a yau abubuwa sun gurɓace musamman a cikin yankin Sahel. Wannan labaru na ƙarya ko na jabu wanda ake yaɗawa sama yanar gizo-gizo ko kuma ga makahin ba da labaru wanda aka sani suna tada tarzoma, suna ƙara rashin kwanciyar hankali, suna kawo bala'i, suna kawo faɗa da rikici iri-iri da taɓarɓarewa kuma arziki a cikin yankin Sahel. To ka san gwamnatin Jamus tana cikin partner masu hannu da shuni masu taimaka ma ƙasashenmu na Sahel tun da shekara ta kai shekara kusan wasu 40 ko 50 ma. To shi ne ta ce ya kamata taimaka ma ƙasashenmu ta yadda ta yi ita ta jayo kan ta ciyo matsalar Ko tana gwagwarmaya saman harkar matsalar yaƙi da labaru na jabu. To shi ne aka kawo mu don mu yi wannan aiki a nan, mu ga abin da ya kawana, abin da ya wakana a nan, ya aka yi aka siyo wannan kan abin, don mu je mu ƙasashen mu na yankin Sahel mu tattauna da gwamnatin mu, mu yi aiki da 'yan jarida abokan mu, mu yi aiki da farar hula, da mu yi aiki da matasa don a samu a ce labaru na jabu babu shi a cikin yankin Sahel.
Shin Dambaji, ya girman wannan matsala take a yankin Sahel, musamman ma ga ƙasar da ka fito, Jamhuriyar Nijar?
To ka san mu a yankin Sahel, kamar da ka sani, yau akwai tarzoma iri-iri, akwai tashin hankali, akwai ta'addanci, akwai abubuwa da yawa wanda an ka diba asalinsu labarin jabu ne ya kawo wannan abubuwan. Yau an ka buɗe yanar gizo-gizo zaka isko labarin na ƙarya sun yi dubu, duk tara ma duniya hankali. A radiyo ma ana ba labari na ƙarya, a tele ana badawa, a kullum ana badawa. To shine muke son labari kai mai ji ka san menene labarin kirki da aka baka. Kai da zaka gai ka sanya aka yi ka tace kakin ka faɗi, ka san labarin nan mai kirki ne ko mai kirki ne, ya za a yi ka gaye shi yadda bai tara tarzoma, ya tara mutane hankali ko ya tara ma gwamnati hankali a saman aikin da yake yi.
To daga ƙarshe, me kuke fatan zartarwa game da wannan batu na yaƙi da labaran ƙarya ko labaran bogi da ake yi a ƙasashen Sahel idan kun koma a gida bayan wannan ziyara da kuka yi a Jamus?
To muna tsammanin wannan rangadi namu ko wannan goron gayyata da muka amsa na gwamnatin Jamus zai sa kakin mu ƙare wanga rangadi daga 11 na wannan watan na Mayu muka fara, za mu ƙare idan Allah ya sa 17 na wannan watan na Mai. Babu ko shakka wannan ziyara da muke yau ƙasar Jamus za ta ba mu dama ganewa yaya ake a gane labarin na jabu, kuma yaya aka yi Jamus take nan ta yi wasu kamfen shekara da shekaru saman harkar labaru na jabu, kuma ya aka cimma gurin wannan.
Usman Dambaji kenan, ɗan jarida daga Jamhuriyar Nijar kuma memba a ƙungiyar Ranjad, a tattaunawar su ta wayar tarho da abokin aiki na Abdullahi Mamman Amadu kan taron da suke halarta a nan Jamus na yaƙi da labaran bogi. Ma'aikatar noma da abinci a Ghana ta shigarwa Majalisar Dokokin Ƙasar wani ƙudurin bunƙasa noma da samar da abinci wanda idan aka zartar ake sa ran zai tallafa wa yunƙurin gwamnati na ƙoƙarin haɓaka ayyukan noma da bunƙasar tattalin arziki da taimakawa manoma da na'urorin noma na zamani. Daga Accra, na babban birnin ƙasar ta Ghana, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoton.
Ƙudirin da na bitar tallafawa manoma duk sassan ƙasar da injinan noma na zamani don bunƙasa ayyukansu. Haka kuma zai samar da cibiyoyi 27 a faɗin ƙasar inda za a rinka karɓan ƙorafe-ƙorafe akan ƙalubalen da manoma ke fuskanta don magancewa, kazalika da duba matsalar tsadan kuɗin fiton injinan noma na zamani. Eric Opoku shine ministan noma da abinci a Ghana.
It's being worked on. As soon as Parliament reconvenes, that will be laid for Parliament for approval and it will be handled.
Ya ce muna ƙara aiki akan daftarin, kuma da zarar majalisa ta dawo hutu za mu gabatar mata domin sahalewa kuma zartas. Idan mun cimma wannan nasara, zai taimaka wa duk wani manomi a kowane sako na faɗin ƙasar nan da dabarun noma na zamani. A ɗayan hannu kuma, a daidai da manufofin ma'aikatar nomar, ministan ya yi ƙarin bayani akan aniyar gwamnati na buɗe cibiyoyin kula da matsaloli da haƙƙoƙin manoma a faɗin ƙasar, da ya ƙara da wannan bayanin.
These centers are to serve as one-stop shop for all the farmers in the district.
Ya ce waɗannan cibiyoyi za su kasance tamkar waje ɗaya tilo inda ɗaukacin manoma a kowace gunduma za su samu traktoci, injinan girbi da na noma da duk kayayyakin buƙata don gudanar da noma a sauƙaƙe. Sannan za mu sama musu iri da taki na zamani, jami'an faɗaɗa ayyukan noma duk a waɗannan cibiyoyin. Kazalika, ko da manomi ba shi da injinan girbi, waɗannan cibiyoyin za su tallafa masa da na'urorin girbi, albashin ya biya bashin bayan ya siyar a kasuwa.
Some of the crops to pay off the debt.
A cikin tarin matsalolin da fannin noma a ƙasar ke fuskanta wanda masu ruwa da tsaki a fannin ke yin kirayen magancewa. A nasa ɓangare, shugaban kula da kasadar kasuwanci na jami'ar horas da ilimin ayyuka da gudanar da ayyukan gwamnati GIMPA da kaice, Farfesa Francis Achu, ya nuna damuwa akan amfani da sinadarai masu guba da ma magungunan feshi na ƙwari wajen noma.
Ghana, we've gotten to a crossroad.
Ya ce a Ghana mun riga mun iso mararraba a wata tsaka mai wuya na tsananin yanayin zafi, yadda filaye mu suka gurɓace sakamakon muggan Sinadaran haƙo ma'adinai ta haramtacciyar hanya, haka da wasu dalilan a siyasance, wanda ya bar mana ƙarancin zaɓi. Yanzu ba mu da wani zaɓi da ya wuci komawa ga fasahohin noma masu ɗorewa, domin noman gargajiya yanzu ba zai taimaka mana ba. Kamata ya duk wani ƙuduri da za mu rattaba.